Amin.
Ya kuma ƙara mana taimako.
Amin.
Abinda za mu fara da shi.
Na'am.
Jiya na fara da magana hadisin nan na cikin Sahihul Bukhari, na ce mai Bukhari ya ma Annabi ƙarya, ya ma Annabi Ibrahim ƙarya, ya ce ya yi ƙarya uku. To sai na kawo zancen abu ɗaya, ban kawo sauran guda biyun ba.
Haka ne.
Abubuwa suka yi yawa. Ba mu Sahihul Bukhari sai mu ƙarasa.
Madalla.
Saboda ɗalibai masu neman ilimi. Alrama a cikin Sahihul Bukhari ne, almujalladu thani, hadisi na 3000. Na'am, a ɗaga shi haka yake bishir kwamfuta gashi. Yayi ya fito fili ko? Sahihul Bukhari, almujalladu thani, hadisi wato mujalladi na biyu kenan, hadisi na 3358, wanda aka ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, an ce daga Abu Hurairah ya ce lam yakazib Ibrahim, wai Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba illa salasa kazibatin, wai sai ƙarairayi guda uku.
Subhanallah.
To jiya mun fara magana dangane da guda ukun, sai muka kawo kan na ɗaya, ba mu faɗi na biyu da na uku ba. Na farko sai suka kawo fanazara nazaratan fin nujum, suka ce ita ce wai ta ɗaya. Shi kuma fanazara nazaratan fin nujum wato magana ce dangane da lokacin da ya tambayi mutanensa cewa me kuke bautata mawa.
Ƙwarai kuwa.
Suka waɗi abubuwan da suke bautatawa na gumaka. Kun mance falan ma janna alaihi lailu ra'a kaukaban qala haza rabbi.
Ƙwarai.
Akwai istifhami a wurin a haza rabbi, saboda suna bautar taurari. Sai yake tambaya yanzu shi wannan abun shine Allah? To sai ya masu gatse a wurin, tunda sun ce su suke su ne allolinsu, sai ya kalli tauraron ya nuna tauraron ya saka mai rashin lafiya tunda ba su da hankali.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Sannan kuma ƙarƙashin wannan aya har ta ƙare, akwai inda aka ce ma a'a amma lahiya shi lau, ya ce maka bai da lahiya?
Babu.
A wannan aya akwai?
Babu.
Da ya ce faƙala inni saqim. Ɗaya kenan. Na biyu kuma sai wannan ƙala bal fa'alahu kabiruhum haza, inda ya ce babban su shine ya sare wannan gumakan. Na uku kuma dama cikin tatsuniya suka kawo shi, zance ne aka ce sun zo wurin wani takadari wanda yake kangararre ne, suna tsoron ta'addanci, da ya ga Saratu matar shi ce yake tambaya wannan ya kake da ita? To gudun kada ya mai ta'addanci sai ya ce wannan 'yar uwata ce, yake cewa matar shi ce. To kaga wannan dama cikin tatsuniya ce.
Tatsuniya ce.
To kuma tatsuniya kaga ai ba ma yi matsaya, kai ka san matsayin mu akan ta ai dama.
Wannan gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine hadisin da na fara jiya ban karasa shi ba. To alaramma.
Na'am.
Wato akwai wani hadisi guda ɗaya duniya ban taɓa ganin hadisin da ya burge ni ba kamar shi. Da zan yadda da wani hadisi duniya, wannan shine farko. Kuma da Allah ya sa an yadda da wannan hadisin, ni da kaf hadisai ma na yadda da su. Kawai matsalar da aka samu, duk yadda hadisin nan ya burge ni sai suka ce ba ingantacce ba ne. Ka san abin da shi hadisin ya ce?
Eh.
Hadisin cewa yayi duk wani hadisi da kuka gani annabi ya ce ku auna shi da Qur'ani, in kuka ga yayi daidai da Qur'ani bai saba ma Qur'ani ba to ku yi aiki da shi. In ko kuka ga ya saba ma Qur'ani to kada ku yi aiki da shi. Sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne.
A'a.
Ka san abin da yasa suka ƙaryata shi? Yo ai suna da buƙatu iri-iri da suke so su kawo ta wurin hadisi, kuma Qur'ani ba zai goyi bayan wannan buƙatun ba.
Gaskiya ne.
Na farko suna da ajanda ta ta'addanci, Qur'ani ba zai goyi baya ba.
Bai goya.
Suna so su yi annabi batanci, ba zai yiwu ba in an bi wannan ka'ide. Shi abin da hadisi ya ce ga nan zan karanta, cewa ya duk wani hadisi to a auna shi da Qur'ani, in yayi daidai da Qur'ani aka ce annabi ya ce to daga wurina ne. In ko kuka ga ya saba ma magana Allah ya ce to ba daga wurina ba ne. Sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne. To a duniya ni da Allah sa kun yarda da wannan hadisi, da na yarda da hadisai, sai ya zama Qur'ani shine ma'auni.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Ga yana cikin Aljami'u Sahih Musnad al-Imam Rabi, gashi a daga shi haka, eh ba su gan shi ba ko ka gan shi ya fito? To gaya wato hadisi na 41 daidai, ya ce an Ibn Abbas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal innakum satakhtalifuna min ba'di fama ja'akum anni fa'riduhu ala kitabillahi fama wafaqahu fa'anni wama khalafahu falaysa anni. Ku ji abin da hadisin ya ce. Aka ce an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi, qal, aka ce annabi ya ce innakum, lalle ku, satakhtalifuna min ba'di, bayana za ku ta samun saɓani. Yace to fa ma ja'akum anni, duk abin da ya zo muku aka ce daga wuri na yake, fa'riduhu ala kitabillahi, to ku auna shi da littafin Allah alqur'ani. Yace fa ma wafaqahu, duk abin da ya daidai da alqur'ani, fa anni, to da gaske ne ni ne na faɗi. Wa ma khalafahu, duk abin da ya saba ma alqur'ani, fa laysa anni, to wannan ba daga wuri na yake ba.
Wai sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne, ba ingantacce ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duniya akwai hadisin da ya kamata a inganta kamar wannan?
Gaskiya ne.
Duniya.
Ƙwarai kuwa.
Ai kun kuru da Allah sa kun inganta wannan hadisi, habba ya za a ce ba za a aiki, ban shiga layin masu aiki da hadisi ba. Shi wacce hadisin cewa ai wannan duk abin da aka kawo a auna shi da Qur'ani, in yayi daidai da Qur'ani to da gaske ne ni na faɗi aka ce in ji annabi. Yace kuma in bai yi daidai da Qur'ani ba, ya ce to ba daga wurina ba ne. Wai a rasa abin da za a karanta sai wannan hadisin. Ka san dalili? Ai in suka gaskata wannan hadisin, ya za su yi da hadisan da suka ce ya annabi na wuta? Ai kaga sun yi banban da Qur'ani.
Sun yi.
Dole mu ai fatali da su.
Ƙwarai kuwa.
Hadisan nan na ta'addanci dole a yi fatali da su. Su kwarkwatan nan dole a zo a auna da Qur'ani a gaba babu.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Saboda haka kenan yanzu wannan na gaya maka dan kaga hadisi yayi lafazi mai kyau ba shi ya nuna maka wai wannan hadisi ingantacce ne wurin malaman ba. Su wurin su kawai sai hadisin da yayi musu. Yanzu ga man aibin wannan hadisin da Allah.
Allah ba da babu aibu ko alama.
Eh?
Babu.
Amma sun ce ƙarya ne ai. Bismillah al-rahman.
Madalla.
Ka san ai abin da ya faru al-rahman? Wato wutar da muke kunno masu ba su ankara ba ne lokacin da suke can suna maula, mu kuma muna can muna karatu kuma muna neman kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Can sanda za su je maula a gaji da su su kashe ko ina, mu kuma Allah ya yarda abin da muka ta nema Allah ya ba da shi.
Ƙwarai kuwa.
Duk sanda suka ta suna wannan gararan bai, suna can su yo maula su je su sha yawon budurwa, mu kuma muna nan muna ta karatu muna neman kuɗi.
Basira ba ta samu ba kuma.
Ko basira ba ta samu ba, abun an riga an samu matsala. Ina fata an gane. To ai su matsalar su shine na farko su fa ba su sana'a, amma kuma suna son irin yadda mai kuɗi ke jin daɗi su ma su ji daɗi.
Ƙwarai kuwa.
A'a, kuma suna son irin motocin da masu kuɗi ke hawa su ma su hau.
Da ƙasashen da ake zuwa.
Irin gidaje da masu kuɗi ke shiga suna so su shiga. A irin rigunan da masu kuɗi ke sawa suna so su sa.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma yawon buɗe ido ƙasashe suna so su je su yawata ya irin wadda masu kuɗi ke.
Ƙwarai kuwa.
Kuma gashi babu sana'a, kaga ba su da makawa, dole sai dai su yi maula.
Dole ne.
Sai dai su yi ƙarya, sai dai su buɗe gidauniya iri-iri su sa cuwa-cuwa ciki. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kuma wani tsokacin na gaba alaramma.
Na'am.
Wato dukkan dalilai waɗanda su masu ƙarya suna suke kawowa na rusa maulidi, to wannan dalilan da ka ɗauke su, su za su rusa maka Bukhari da Muslim. Ka san dalili? Cewa suke, shin yanzu in kun ce mauludi da gaske ne, gaskiya ne, sai su ce maka to duk cikin sahabbai wani sahabi ne ya taɓa yin taron maulidi? Sai su lissafo khulafa'ur rashidin, su ce sayyidina Abubakar yayi, a kawo masu hujja, sayyidina Umar yayi, Usmanu yayi, Aliyu yayi. Sai su ce to kai yanzu da ka kirkiro maulidi, fin waɗannan sahabban kai son annabi, su ba su yi ba, yanzu kai ka zo. Sai jama'a su ce Allahu akbar. Shi ne hujja ko?
Haka yake.
To tambaye shi ne, shin duk sahabban nan ka taba jin wanda ya rubuta wani littafi? Ya aka yi su sahabbai ba su rubuta Bukhari da Muslim ba? Har sahabbai suka kare, khulafa'ur rashidin da kuka lissafa da sauran dukkan sahabbai, kai ba sahabbai ba, hatta bi ai suka kare ba a rubuta kowane littafi ba.
Gaskiya ne.
To yanzu shi yanzu Imamul Bukhari da Imamu Muslim da suka rubuta wannan littattafan, fin sahabbai suka yi son annabi yasa suka rubuta wannan hadisan? Tambayoyin duk da kai ka kori maulidi da su zaka kori Bukhari da Muslim. Kana gamawa wannan hujjojin kaka yada su, ba ka kori maulidi da su ba, dawo da sunan su za su kori Bukhari da Muslim.
Gaskiya ne.
Kaka yi asarar su.
Ƙwarai kuwa.
Kana gama rusa maulidi da su, dawo da su. Saboda haka dole dole ya zame maku wajibi, wallahi al'azimi, duk abun da kuka san kun yi ma yan dariƙa, wallahi tallahi he mun rama mun ci riba.
Ƙwarai kuwa.
Kusan da wannan duk abun da kuka san kun masu, billahi al'azimi sai mun rama masu kuma sai mun ci riba. Ai iyayenmu ne.
Gaskiya ne.
Billahi al'azimi ku shirya kawai. Billahi al'azimi sai mun rama, kuma bayan mun rama fa sai an ci riba.
Ƙwarai kuwa.
Ba wanda ya bidi a duniya kamar Bukhari da Muslim, dan sun yi abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, shine a ɗauko alƙalami a rubuta wani littafi ba littafin Allah ba.
To.
Sannan kuma ina roƙo dai har yanzu su daure su yi wannan ɗimuwa ta kafa jam'iyyar nan tasu ta masu ƙarya sunna.
Ba su yarda.
Su yi ƙoƙari su yi wannan ɗimi, kuma fatan da nake su sa mata suna wanda da ji za a gane su ne, kar su yadda su liƙa wani suna na wata hikima ya zama ba a gane su ne ba. Misali kamar su sa Izala People Party.
Ƙwarai kuwa.
Kaga da an gani an san su ne ko?
Su ne.
To dan Allah ku kafa wannan jam'iyyar ku ga yadda za a yi maku mugun kai. Ba ku taba tsammanin kun tsiyaye ba, wallahi sai kun yi wannan gigin. Tunda ai na gansu a masallatai suna ta huɗu ba suna cewa a yi rijista, za su zo za su fito da waɗanda za a zaɓa saboda su kare sunna ta ƙarya.
Ta ƙarya.
Eh.
Sunna ta ƙarya.
Ƙwarai ko.
Kaga abin da kaga ana yi a Pakistan? Billahi azimi, da an sake suka samu irin wannan damai, duk yaƙe-yaƙen da ka gani ana yi a ƙasashen Laraba, billahi azimi wasa ne.
Wannan gaskiya ne.
Idan ya shigo Afirka sai ya fi wannan muni. Duk banna da ka sani in ta shigo Afirka tana fin ko ina muni. Yanzu Kidnapping an daɗe ana yin shi kudu kafin arewa.
Haka yake.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
An daɗe ana yin shi wasu ƙasashe, amma akwai ƙasashen Turawa da ake yin shi wanda iya sai babban mai kuɗi da ya shahara shi ake ƙoƙari a samu a ɗauka, kuma in an yi kaji an daɗe ba a yi ba. In kai mai karanta jaridu ne kana gani.
Ƙwarai ko.
Amma da ya zo nan fa, har duk wanda ka sani, kowane karabiti ma kamawa ake.
Wannan gaskiya ne.
To idan suka zo da irin wannan ta'addancin ya shigo nan, ina tabbatar maka wallahi azimi sun ci gaba da dace kanun mutane kenan.
To.
To amma Allah ya sa mun tsiyaye da su sun kare, amma ina fata Allah ya sa su yi wannan gigi su kafa jam'iyya su gane shayi ruwa ne. Dan sai an zazzage akwatin ustaz ya tsaya na a'a, subhanallah. Allah shi kare mu.
Amin, amin.
To Allah rama, bari mu gangara wurin masu kiran waya.
To alhamdulillah.
Barka da shigowa.
Malam Lawal.
Da wa muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Malam, barka da dare. An wuni lafiya jama'a, aiki kuma.
Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Malam, sunana Yahaya Isiyaka Rabi'u daga Rijiyar Lemo Kona, Najeriya.
To alhamdulillah, barka da shigowa, ya ƙoƙari, ya jama'a?
Alhamdulillah, ko ya kuke koyi malam. Mun ga ma kun je karatu tun.
Gaskiya ne, alhamdulillah. To ya ƙoƙari, ya harkoki?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, muna maka fatan alkhairi. Allah ya ƙara mana nasara kuma ya ƙara mana taimako.
Sun mami malam. Suna yi maka fatan alkhairi dukkan musulmi da wanda musulmi wa duniya suke sauran ba yanzu.
Gaskiya ne.
Kuma malam, ina da ɗan magana guda ɗaya zuwa biyu.
Na'am, bismillah, muna tare kuma muna jin ka duniya kuma na sauraren ka. Na'am. To ya dai? Network ya mashi tutsu ko? Ya ce yana da magana ɗaya zuwa biyu ko? Gashi kuma network ya mashi tutsu. Wani mutumin Nijar ne ya mangare shi.
To.
Kuwa. To amma shi ma mutumin Nijar ɗin gashi network ɗin shi yana ɗan yi mashi tutsu. Barka da shigowa. Wani mutumin Nijar ne ina ga mai suna Sanusi. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, ya sunanka daga ina?
Sunana Sanusi Basiru daga Balama, daga cikin jamhuriyar Nijar.
To Malam Sanusi Basiru daga jamhuriyar Nijar, barka da shigowa.
Barka malam, da fata an wani lafiya.
Alhamdulillah.
Fatan ana koshin lafiya malam. Kai gaskiya yau murnar da nake ni na ma kasa yadda zan gayi wallahi.
Allah sarki, ka daɗe kana kira ne?
Kai wallahi na daɗe ina yi malam, na daɗe.
Allah sarki, gaskiya ne. To ai gashi yanzu ka samu.
Ya kwana biyu, ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah, sai godiya.
Ya fama da jama'a.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya, komai kiliya.
Madalla, alhamdulillah malam, gaskiya aikin ana yi sosai, ana samun ci gaba kan gaskiya.
Gaskiya ne, ai lokacin Qur'ani ne.
Wallahi tabbas lokacin Qur'ani ne, gaskiya ta bayyana.
Qur'ani ya riga ya mamaye ko'ina, wa qul ja'a al-haqqu ne wa zahaqa al-batil.
Ƙwarai kuwa.
Innal batil kana zahuqa.
Yanzu ai kaga kunya, duk wani abu da ka san ba gaskiya ba ne ana yi, ana jin kunya, ana kuma tsoro kan mu ji labari.
Kan gaskiya yanzu abubuwan da sun fara zama ɓoye-ɓoye na aka yi saboda ana ganin ana yi a kome biyuwa shari.
Ya sosai kuwa, ai yanzu duk wani malami da aka yi mata ko zai ba da wata fatawa, da a yi sakin bakin su suke kawai, malami ya faɗi abin da yake so, ba a tambaya, ba a kalubalanta shi. Amma yanzu yana rihe baki za mu ka ga wannan
Kwarai ko.
Ƙwarai ko.
ina ka gan shi, me dalilin ka?
Kwarai ko, yanzu Yanzu kan babu wannan lokaci.
Eh, babu, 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 babu.
Sai ina da saƙon wasu mutum biyu da nika son isuwa da su ma sun gwada, sun gwada, har yanzu dai ba su dace ba su ce.
To, isar da saƙon to.
Suka ce suna gaida malam, akwai wani ana ce mishi da ruwa da
Na'am. Ana ce masu wa?
Suka ce Leruwa, guda Leruwa na sunan shi.
Na'am.
Guda kuma Ishaqa.
Na'am, Lirwa da Ishaq.
Ai suka ce da Allah durar da samun ikon gaisa su malam.
To, bismillah.
Gaskiya muna jin daɗi malam, Allah da alheri, Allah ya taimaka.
To, alhamdulillah, muna godiya.
Masha Allah malam, abu lafiya.
Masha Allah, Allah ya ƙara nasara. To, ka zama lafiya. Allah ramma.
Na ji.
Wani ne na ji yana huɗu ba, yana bayanai ran shi ɓace. Yana cewa in ba lalacewar zamani ba, yanzu ƙarshen zamani ya zo, wai in ka faɗi abu kawai a ce ka kawo hujja.
A'a.
Wallahi yana faɗa ba, yana kumfa baki, yana cewa lalacewar zamani ce kawai, wai yanzu in ka faɗi abu kawai ya riƙa cewa sai ka kawo hujja, wai ina ka gan shi, me hujjar ka, me dalili? Wato kai da abin da kake so kawai ka karkace kai ka feso abin da ka ga dama. Shikenan magana ta wuce, ta sha ruwa.
Ba hujja.
A'a, yanzu ba wani abu da zai sha ruwa. Duk abin da ka san ka faɗi kana rufe baki, in babu mu tambaye ka ba, muna da ɗalibai a comment section.
Gaskiya ne.
Za su je in wani live kake, kana gama rashin kunya, za su a live za su ce to ina hujja, ina dalili, me dalilin ka, da mi ka dogara?
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan tambayoyin hariji kuka yi. Eh, wannan magana ma ka batta, ka bace wai yanzu zamani ƙarshen zamani ne, duk abin da ka faɗi ya ce ka kawo hujja, dole ne, addinin naka ne.
Ba naka bane.
Ai ba naka bane, baka ba da lada, baka ba da zunubi. To in ka ɗora mutane kan keken bera fa, sai an je lahira a ga abu ya dame kuma ba a dawowa a gyara.
Gaskiya ne.
A dole a riƙa tambaya hujja, dole ne.
Gaskiya ne.
Baka ji tun zamanin annabi ake cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujja inda da gaske kuke yi.
Ƙwarai kuwa.
Wasu ma da suka yi ƙarya suka ce a taura, aka ce qul hatu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin.
Gaskiya ne.
Malam, barka da zuwa. Barka da zuwa. Network ya maka tutsu ko? Amma kuma ya kamata ka ji mutum da mu muna jin hayaniya can. Na'am.
Alo.
Na'am, da wa muke magana daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna jin ka, kai baka ji?
Eh, ana magana da Adamu Garanga daga nan Sango Agwa, ƙasar Cote d'Ivoire.
Daga ƙasar Cote d'Ivoire, to ka kashe wannan waya ta kusa da kai wadda ke magana. Adamu Garanga.
Eh, alo.
Ka kashe wayan nan ta kusa da kai.
Ah to, na ji kuna muku fata daidai.
Yawwa, ka kashe wayar kusa da kai?
A wani kashe wayar.
To bismillah Malam Adamu, kana lafiya?
A lafiya lau, muna lafiya da fara.
Alhamdulillah, ya Cote d'Ivoire?
A Cote d'Ivoire lafiya lau.
Ya sauran yan uwa duka da abokan arziki?
A lafiya lau cikin wadu shi.
To alhamdulillah, lokaci kuma yayi mana halinsa, muna maka fatan alkhairi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.